Ita kanta aibu ne, aibu ne, babu riba a cikinta, babu fa'ida na zahiri, sannan babu fa'ida na baɗini. Domin a zahiri idan ka ce za ka guji mutuwa, harkokinka dole za ka daina. In ka daina harkokinka kuma ci baya za ka yi, tattalin arziki lalacewa zai yi. Kaga a zahiri babu fa'ida. Sannan a baɗini idan ka guji mutuwar ba za ka mutum ba, kaga a baɗinin ma babu riba, saboda mutuwar dole sai ta zo. Duk iyan da kai dabara sai mutuwar ta same ka. Saboda haka malamai na cewa yana ma zama laifi idan ya hana aikata wajibi. Tsoron mutuwa yana zama laifi idan har ya kai ga mutum ya ƙi yin wajibi. Ta yaya? Saboda ai kaga da yawa wajibai mun watsar da su saboda tsoron kanmu mutu. Sallar juma'a, sallar jam'i, abubuwa na alkhairi, tarawihi, tafsiri, hidindimu na azumi, duka an dakatar da su saboda tsoron me? Kar mu mutu. To wannan tsoron ya fi aibu ga mumini, ya fi aibu ga mumini fiye da ainihin tasirin tsoron ga hasarar da ya yi na duniya. In ka dubi tarihin salaf, akwai labarin da Urwatu bin Hisham bin Urwa ya bayar daga babansa Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair a hannun Aisha ya girma, Allah ya kara yadda sa gare ta. Ya girma a hannun Aisha, dan yatta ne Asma'u bintu Abi Bakr. Lokacin da babansa ya kawo musulunci Egypt, Misra, da ya kawo musulunci da yaƙi, da ya taho da yaƙi, sai aka ce mar inna hahuna ƙwa'unan, wannan ƙasar ta Egypt da ka taho Misra akwai annoba a cikinta. Saboda haka mu muna ganin a bar wannan yaƙi sai annobar ta kau. Sai ya shiga. Wannan magana da aka mar bata hana shi shiga Masar ba. Da ya shiga sai masana suka sake zuwa suka ce masa akwai fa annoba ƙasar nan, mu a ganin mu da ka bar yaƙin nan sai an gama. Sai ce a ma ji ina illa li ta'ani wa ta'uni, ai abin da yasa muka zo ƙasan ku kenan, ko dai a soke mu mutu ko annobar ta same mu mu yi shahada. Yace ko za mu guje ta ba za mu bar umarnin Allah saboda shi ba.